A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayani cikin abin da ya shafi wato tsarki na hoge ko na dutse idan mutum ya yi bahaya. Shine bayan mutum ya tsuguna ya gama yin bahaya tsaf, to ana son ya samo dutse, ko kafin na ya yi bahayan ya samo dutse guda uku ko tissue paper sa guda uku a zamanance kenan, mai kyau mai haske, ba wadda aka share wani abu da shi ba. Na'am. To na bawali duwatsu ne ƙanana kamar waɗannan, su wadda mutum zai share wato ainihin azzakarinsa da su. To ina kuma ga na bahaya, sai mutum ya samo masu ɗan girma kamar waɗannan, tunda duburar bahaya ba kamar duburar fitsari ba ne, dubura ce tafi na fitsari girma, saboda haka ƙanana ba za su yi ba. Saboda haka in mutum ya tsamo guda uku, bayan ya tsuguna ya gama, to sai ya wato ainihin ɗauka ɗaya daga ciki na wato ainihin wannan dutsen, ɗaya daga cikin sai wato ainihin share da hannunsa na hagu, sai ya sa, sai ya share bakin duburarsa da shi, sai iyar da hannun hagu, sai ya sake ɗauka na wato ainihin na biyu, sai ya share duburarsa, sai ya sake yarwa, sai ya ɗauki na uku, sai ya share da shi. To insha Allahu zai ga duburarsa ta kasance tsaf, sai ya samo ruwa kuma sai ya wanke. To ko da a wurin da ba ruwa kuma fa, ba sai ya samo ruwa ba, wurin da ba ruwa ya za a yi? Ba sai ya samu ruwa ya wanke ba, ya yi matuƙar idan duburar ta wanku. Ko da a cikin dubura akwai alamu na wari-wari, to wannan ba wani damuwa ba ne, saboda ya riga da ya share ainihin abin da ake so ya share na najasar bahaya. Sannan ana so lokacin da mutum yana wannan sharewar ya kasance yana cikin wato lura, kar ya kasance yana sharewa kuma yana wato dama hannunsa ko dagula hannunsa da bahaya, ta yadda in ya riƙe dutsen, iya dutsen kawai ko tissue paper kawai zai share dattin ya kasance a jikin dutsen ko tissue paper ko sandar, kar ya taɓa hannunsa, saboda in ya taɓa hannunsa dole sai ya nemi ruwa ya wanke hannun, ko dole shi ma hannun nasa sai ya masa sarki. Saboda haka mutum ya lura ya kuma wato yi kar ya cutar da wato duburarsa, domin shi yasa ma aka ce ka nemo abu mai haske mai kyau wanda za ka share duburar da shi, saboda kar ka je ka sa datti a cikin duburar kuma ya zo kuma ya kawo maka wasu cuta ko najasar da ba a buƙata. Allah ya sa mu dace, amin.